Hi everyone, my name is Saminu Suleiman from Algaita Media. Today we are going to check how to create
This is a dangerous group that we're dealing with.
Kamar kana so ka shooting ɗin bidiyon ka, kuma bidiyon ya zamanto cewa kana buƙatar ka ɗan rage wato expensive, kamar ka rage kashe kuɗi na wato location, yadda za ka yi amfani da green screen to green screen, kuma yadda za ka ƙirƙiri wasu abubuwa. Wannan shine final result ɗina na aikin da na yi, wato hawa dutse, how to climb a mountain into a green screen to green screen. Na kuma yi alkawarin ƙirƙiro muku shi kowane irin tutorial a cikin sauƙi matuƙar zan iya. Idan ka ga abin da kake da buƙata ko tambaya, yana so kai posting a comment ka tambaya, za ka samu amsa. So as always, now zan yi creating a new composition. Yawwa, as usually ina amfani da 1920 by 1080 resolution, 30 frame per second. Yawwa, sai in rubuta sunan shi, let give it name tutorial ko. Yeah. So da farko dai shine dama na yi shooting ɗin wato bidiyo na a cikin green screen kamar haka. Yawwa, kaga yadda na yi shi, na ɗauki shi a cikin koren labule. Yes, see it. So abin da ya faru shine na san already dama ina da tutorial akan wato how to remove green screen. So da haka no need yanzu mu sake tsayawa wajen cire green screen. Wannan shine yanda, Control Alt F, yanda na cire shi green screen din, na san kana gani. So abin da kawai ya rage yanzu shine mu ɗauki abin da muke da buƙata. Yes, so a ciki akwai wato background kamar yadda na yi shi, shine wannan, na sa shi a link description, yadda in kana buƙata za ka yi downloading, ka duba a ƙasan link description ɗina za ka iya yin downloading. Yawwa, so what is here shine yanzu zan yi pressing S in je scale, amma kafin haka bari in cire background ɗina. Okay, so kafin haka zan yi pressing S, je scaling, then I will zan rage girman wannan hoton up to the limit I want. So idan ka yi scaling ɗin shi haka, za ka yi pressing S, wadda shine zai baka damar yin scale, sai ka danna R, zai baka rotation, sai ka yi rotation ɗin shi into 90. See it? Amma mun sami 85 degrees. So what we are going to do next is to rescale it. Sai ka ɗauke shi ka kai shi jikin dutsen da kake so. Then sai ka iya danna P, position in whatever, kuma dai ina kake son shi ka aje shi.
Sai ka amfani da position ka sa shi yadda kake buƙatarsa. Ok, so idan kai haka, kaga ka sami mutum a jikin wato dutse. What next? Ta yanzu ka gama wannan, sai ka rufe scale ɗinka, ka rufe komai da komai ɗinka. Saura background ɗinka ya rage maka, wanda shi ma sai ka yi pre-composition ɗinsa, sa masa suna background. Let's assume BG saboda muna da wani background ɗin. Yes, so daga nan what next is to take your water. Za ka ɗauko wato ruwa, shi ma yana na a link description a green screen, sai ka kawo shi tsakanin shi da wannan mutum kenan. Shi ma sai ka danna Control Alt F. Yes, so what you will do next is to, yanzu shi wannan za ka yi amfani da masking kafin bayan ka cire shi ma green screen ɗin shi, key light, sai ka cire wannan. Yes, a gani? So amma ba mu da buƙatar shi a iya haka kaɗai. Dalili kuwa shine muna so mai feathering ɗin shi, muna son bakin shi ya zama normal. So saboda haka shi ma za mu ɗauki shi, za mu yi off wannan duka, sai mu bashi shi kaɗai. A gani? Sai mu ɗauke shi mu sa shi a cikin screen matte. Sai mu je screen matte kamar yadda muka yi a wancan, sai mu ɗauki clip black, which is okay, sai mu ɗauki clip white, wanda shine kawai main case ɗinmu, sai mu mai da shi final. Let's see what we get. Yeah, so sai mu kunna masa ragowar abokan tafiyarsa. Okay. To, wannan kenan. So abin da ya rage mana a jikin ruwa, shine sai mu ɗauki wato shi wannan background ɗin na ruwa, shi ma sai mu duplicating ɗin shi. Idan muka yi duplicating ɗin shi, Control D kamar sau uku haka, zai ba da shi ya zama better resolution, zai zama ana ganin shi sosai. Kaga ya ba da shape ɗinsa gefe haka. To, daga nan sai mu ɗauki ruwan gaba ɗayansu, su ma mai marking ɗinsu, Control A, sai ka danna Shift. In ka yi Control Ka right click duka haka, sai ka danna shift, ka zo na ƙasa, sai ka danna, ka zo kan na ƙarshen ƙasa, sai ka yi right click bayan ka danna shift, sai ka yi free composition, sai ka sa masa suna WT ruwa. So shi ma yanzu mun gama da nashi ɓangaren, sai mu ɗauko ruwa na biyu da muke da shi, wato second layer water, shi ne wannan. Sai mu kawo shi shi ma, sai mu ajiye shi shi ma a tsakankaninsu, amma shi yana da kyau shi ne a sama. Yawa, shi kaga mun ɗora shi a saman wancan, shi ma sai ka danna Control Alt F, shi ma the same thing, ka je key light, shi ma sai ka ƙarshe shi. So now what we'll do next is to scale this. Shi ma yana da buƙatar a yi scaling nashi kamar dai yadda muka yi a wa'incan. So yanzu shi ma za mu yi masa scaling, shi ma za mu danna S. Ka danna S, za ka yi scaling ɗin shi haka. Before that, we want to take a mask. Za mu ɗauki wannan pen tool ɗin, sai mu ɗauki iya abin da muke so na daga gare shi. Reason why da za mu yanka shi haka, saboda muna so mu feathering ɗin shi off. Yeah, so sai ka je scale, yawwa, yawa, sai ka danna MM, sai ka zo mask. Za ka je mask, sai ka je effect, sai ka je mask feather. Yawwa, sai ka mayar da shi, sai ka yi feathering ɗin shi like kamar haka. Wannan feathering ɗin da ka yi shine zai ba da cewa kaga yana da ɗan shadow na alamun ruwa, wanda shi ma wancan background ɗin sai mun yi feathering ɗin shi haka, amma we didn't like it sai tunda we are just on tutorial. So daga nan sai ka tafi ka koma kan wato background ɗin na ruwa, second water layer, shi ma sai ka yi duplicating ɗin shi, Control D, at least kamar sau uku ko sau huɗu haka. Sai ka clicking ɗin shi shi ma haka. Yawwa, sai ka danna shift, ka zo kan last one, sai ka right click, sai ka yi free composition, shi ma ka ba shi suna. Ta a inda abin yake yanzu, baya ga haka sai ka ƙara wato yin duplicating ɗin wannan da kai masa pre-composition, sai ka danna Control D, sai ka ɗauki wannan na saman shi, wannan na ƙarshe, sai ka ɗauki Gama yinsa, amma saboda wannan ruwan yana zuwa daga wannan layer ne, yana zuwa daga haka hannunka na hagu misali, bari mu preview ɗinsa mu gani. Wannan ruwan yana zuwa daga ɓangaren ka na hagu, kuma sannan wannan yana ƙara tafiya ɓangaren hagu. So abin da za ka yi shine wannan layer ɗin da ka yi rotating ɗinta, sai ka yi right click, sai ka je time, sai ka sa shi reverse layer, sai ka saka shi a reverse layer. Idan ka saka shi a reverse layer, za ka jira shi har zuwa lokacin da zai gama. So in ka kula za ka ga dalilin da ya sa na yi masking ɗin shi, abin da ya sa na dawo baya, ina so nuna maka dalilin da ya sa na yi masking ɗin shi shine saboda idan ka kula za ka ga akwai hatta ita kanta wannan bishiyar, sanadin masking ɗin za ka ga wannan leaves ɗin gashi nan yana nuna kamar alamun a cikin ruwa yake. So wannan shine amfanin yanka shi. In ka yanka shi, sai ka je feather, mask feather, sai ka yi feathering ɗin shi yanda zai yi kamar haka. So idan ka yi haka, hanya mafi sauƙi ita ce sai ka, ok, hanyar da za ka ƙara sabi ita ce sai ka danna Control D kamar yadda na gaya maka a baya, at least four times, sai ka yi marking ɗinsu, ka yi selecting ɗinsu duka haka, sai ka danna Shift, sai ka yi precomposition kamar da yadda muka yi, sai ka yi shi haka. So abin da za ka yi next shine sai ka ƙara danna Control D, sai ka duplicating ɗinsu. Wannan layer ɗin ta sama sai ka danna mata R. Idan ka danna R, za ta baka rotation kamar yadda ka yi wannan man haka. To sai ka yi dragging ɗin shi yadda kake son shi ya juya. So abin da na ɗauka haka nake buƙatar sa ya juya at least 200 up to 300 dai, at least dai 300. In ka kula da shi za ka ga perfect. Yes. So what I'm going to do is press S again, sai kai ƙara mishi at least irin girmansa haka. Yawa. So what you'll do next is to take the, sai ka ɗauki, sorry, na ɗan jajjefa ko sai a hankali, sai ka ɗan ɗauki, ka ɗauki wannan layer ɗin ta sama. Idan ka ɗauke ta, za ka ga cewa, in ka ɗauke ta, za ka ga cewa kamar yadda muka preview a baya, za ka ga tana gangarowa, wannan tana gangarowa nan, wannan kuma tana gangara haka. To amma abin da ya kamata shine wannan in ta nan, wannan ma ta nan, tunda gaban mu kwari ne. So abin da za ka yi next, sai ka yi wa wannan layer ɗin, sai ka yi right click a kanta haka, sai ka je time, sai ka je reverse layer, shikenan.
So idan ka je reverse layer, kaga in kai viewing ɗin shi, bari mu ƙara preview mu gani. Yawwa, let us preview it, sorry. Yawwa. To kaga shikenan, in ka yi shi haka, what you'll do next, sai ka sami iya gurin da kake so, sai ka danna N, that is, sai ka yi right click, trim curve area. Yawwa, sai ka yi selecting ɗin man, shi ma sai ka danna shift, sai ka yi wannan ɗinsa, precompose ɗin shi. In kai precomposition ɗinsa, sai ka ɗauki shi, sai ka mayar da shi sama. Yawwa, have you seen me? So abinda za mu yi shine, yanzu za ka yi creating pin bar. Za ka creating new solids, so very dark black, sai ka ɗau masking. Yawwa, in ka yi shi haka, what you will do next is to take the mask into subtract. So you have created your own pin bar, this black area. Daga nan shikenan.